Ƙoda ne ke fama da shi ko hanta ne? Ƙoda ne ku? To kuma kun san matsalar ƙoda matsala ce mai wahala. A Najeriya, irin inda harkar lafiya yake da wahala, in aka ce ka samu wannan matsalar sai a hankali. Yanzu a can Madina akwai ɗan uwa da muke tare da shi da yake shi haifaffen can ne. Duk bayan kwana 2 yake zuwa a je a wanke ƙodar. Kyauta ake a can. Kuma sanin cewa bai da lafiya, duk wata ana ba shi albashi. Sannan gidan da yake zaune yana akwai wuraren da yake haya, biya mai ake yi saboda an san bai da lafiya. An fahimta ai? Ɗazu nake ba da misali a wajen karatun mata, lokacin da nake ba da misali abin da ya shafi kiyaye rai, na ce duk yadda mutane ke kallon shugabannin Saudiya da matsala sun lalace. Na ce yanzu a Najeriya ɗaya daga cikin ƙalubalenmu yanzu, ko ɗazu na gani a Daura wata yarinya 'yar shekara 20 ta kashe kakarta mai shekara 80 da wani abu a duniya. Allah fa ya ce mana walakum fil qisasi hayatu. A cikin kisasi wani ya kashe wani a kama shi a kashe, akwai rayuwa. Mutane su saba wannan kuma su ce a zauna lafiya. Shi yasa akwai jami'an tsaron da ne musu fatawa, na ce duk wanda kuka kama shi da cin amanar ƙasa da tadda zaune tsaye da shigo da makami da harkar sai da ƙwaya, na ce na rantse da Allah in kun kashe shi ku gaban Allah ba abin da zai faru. Dan sun shiga cikin inna ma jazaa'ul ladina min. Amma sai ka ga wasu 'yan iska wai da sunan ƙarajin kare haƙƙin ɗan adam, mutane su zo su yi ɓanna. Yanzu wa'annan da suka zo su kashe matan nan da 'ya'yanta guda shida, bayan da aka yi fira da su sun yadda cewa sun yi, amma har yanzu fa da aka kai su kotu wai zargin su ake, wai ana zargi. A ƙa'idar musulunci kuma kaga cewa aka yi al'iƙiraru aula mina shuhud. Sanda duk zaka ce ni ne ya abu, ai baka buƙatar wani ya zo ba da shaida ka yi ko baka yi ba. Shi yasa dan yanke hanzari kaga Iblis da Allah ya ce yi ma Annabi Adamu sujjada, ya ce ba zai ba, ana khairun minhu, ni na fi shi. Ai Allah ya fi kowa sanin dalilin da yasa shedan ya ce ba zai ba, amma me yasa ya bashi dama ya ce me yasa ba za ka yi ba? Kaga sai ya faɗa da bakinsa dan ya zamanto yankan hujja ta ƙarshe. To mutum ya ce shi yayi abu, sai a kai shi kotu, sai a ce wai kuma wai har yanzu wai zargin shi ake, wai ana zargi. To da alga ta malam, da Allah ya yaushe za a daina wannan shegantaka a ƙasar nan? To na farko ɓangaren shari'a shi kansa akwai matsala. Bayan matsaloli da ke ɓangaren shari'a, a haka ana iya kai mutum kotu, alƙali ya shari'a har aka yi matakin da zai ce na hukuncinsa hukuncin kisa ne saboda laifuffukan da yi. Amma a tsarin shine ba zai a iya zartar da hukuncin kisan ba sai wani gwamna ya sa hannu. Don girman Allah ku je ku bincika so nawa da wani gwamnan jiha da wani gwamnan jiha ne kuka ga ya sa hannu a kashe wani dan wancan ya kashe wani? Eh, da waye da waye? To ita ce sai na ce to a haka fa hukumomin Saudiya, ɗan da yake da alaƙa da gidan sarauta da zai kashe ɗan da ake ganin ba ɗan kowa ba ne a ƙasar, na rantsi da girman Allah in kaga sun ƙyale shi sai dai in ƴan uwan ne suka ce sun yadda a biya su diya. Amma wallahi in ba ƴan uwan ba ne suka ce sun yadda a biya su diya, wallahi ba abin da zai hana bai tafi lahira ba. Eh eh, kaga kwanakin shekarun baya yayi wani ɗan sarauta da yi. To a haka ɗan da yake da alaƙa da gidan mulki yayi abu ba sa ɗaga mai ƙafa, sai kai naka shugabannin da suke haka, saboda ɗan Najeriya kawai ya zama wani iri, sai ya zauna sai ya zage shugabannin Saudiya, sai ya dawo sai ya zaman shi. To shine na faɗa nake cewa yanzu duk wanda ke zuwa ƙasar ya san yanzu nan unguwar sai a yi mutuwa.
Da ku da 'yan uwanku ku ta shafa. A hukumance, waye ya mutu, me ya faru ya mutu, ba abin da ya damu shugabanni. Amma na rantsi da Allah a can bai yiwa. Idan an muku mutuwa a nan gidan, wani ya mutu, na farko ya mutu, to a sanar da hukuma an yi mutuwa, ta turo mota ta zo ta ɗauke shi. Haƙƙin kuma wanka ba naku ba ne, don akwai waɗanda ta ɗauka aikinsu ne ta biya su albashi. A kai shi can su mai wanka da motar gwamnati, a ɗauke shi a kai shi masallacin Harami. Wannan taron nan al'ummar musulmi a yi masa sallah, sannan a ɗauke shi a kai shi makabarta a yi mai a rufe. Amma a ganku kawai a makabarta ɗan uwanku ya mutu kuna binne shi, na rantse da Allah ba ku isa ba. Saboda muhimmancin da rai take da shi, sai an jima me ya faru ya mutu, ya kai ya mutu, haka kawai ya mutu, ko akwai rashi, ko me ya faru, ko me ya faru. Sannan duk adadin wanda zai mutu an san adadin abin da ke mutuwa daga wata zuwa wata, dan akwai haƙƙin hukuma ta tsare rayukan mutane. To filin da ake zuwa a je a sare kan mutane a Madina, ni na je gurin. Kuma in za a yi, kowa yana da iko ya je kallo. Billahi allazi la ilaha illa in hukuncin ya kai, kuma duk ihun da ƙasashen duniya ke yi cewa a cire wannan, har yanzu Saudiya ta ƙi sauraron su, don ta fahimci daga cikin abin da zai sa ƙasar ta zauna lafiya, wannan abin na walakum fil qisas hayatun, sai sun ɗabbaka shi. Alga ta malam, a zo a ajiye mutum a sunkuyar da shi haka, a ɗauko takobi, kaga garjejen ƙato ya ɗauki takobi kawai in faɗin ta sauka kan mutum, saboda bala'in kaifinta sai ta wuce ba abin da ya taɓa ta kafin jini ya zo. Kai, tunda Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minina, kaga an cire kan wani yana gudu, kaga gobe ai za ka yi taka ɗanɗan, tunda wani in bai saba gani bai je ga irin wannan, wallahi wani sai wata yana mafarkin kai in ya kwanta, saboda muhimmancin rayuwar ɗan adam. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki, to irin wannan jinya ta rashin lafiya in ta kama ka a ƙasar nan, baka da ƙarfi, baka wanda ya tsaya maka wanda yake da ƙarfi, wallahi malam dole ka tausaya ma wanda ya samu kan cikin irin wannan halin. Kuma asali haƙƙi ne na hukumomi su tsaya wa 'yan ƙasa akan irin waɗannan abubuwan. To komai namu ƙasar nan ya koma kamar yadda muka faɗa ƙarya. Harkar ilimi matsala, harkar lafiya matsala, harkar ruwan sha matsala, wutar lantarki matsala, uwa uba kafin a zo maganar tsaro, ita ba ma magana ta ake ba. Eh, Allah maɗaukakin sarki ya ba ɗan uwa lafiya, Malam Yahaya Kwanta Gora, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Duk wanda yake harkar addini a baya ya san waye Malam Yahaya Albanin Kaset da irin gudunmawar da ya ba addini. An yi lokacin da dalilin da yasa ake kiran shi da wannan sunan saboda alaƙarsa da karatuttukan Malam Albani. Shi kaɗai ne an yi lokacin da Malam Albani yake yadda ya zo ɗauki karatuttukan shi a cikin masu abin nan. Sannan ya ba da gudunmawa wajen tattare karatuttukan Malam Khamis zai yi na luga waɗanda suka amfani ɗalibai. Allah ya ba Malam Yahaya lafiya, Allah ya tashi kafaɗu. Magana ta ƙarshe da zan yi, jan hankali zan yi akan wani abu, musamman a yankin nan namu na arewa. Kowa ya sani cewa haɗin kai rahama ne, sannan saɓani da rarrabuwa azaba ne. Wannan yasa lokacin da Allah zai yi kira akan wannan da yana faɗawa sahabbai a matsayin ni'ima ta wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum min, ku tuna ni'imar Allah da ya muku da ku maƙiyan juna ne, fa allafa baina qulubikum, sai ya haɗa zukatanku, fa asba'atum bi ni'matihi, sai kuka waye gari da ni'imar Allah, sai kuka zamanto ƴan uwan juna. Ashe lokacin da mutane ke ƴan uwa a waye gari su koma maƙiya, da Allah azaba ce ta shigo su ko ba azaba ba ce ta shigo su? Azaba ce. Shi yasa kaga a cikin jerin ayoyin Allah sai da ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum azabun azim. Kakku zamanto kamar waɗanda suka yi saɓani suka rabu, sai bayan da hujja ta zo musu daga wajen Allah cewa ba kyau sannan suka rarrabu. Sai Allah ya ce ulaika lahum azabun azim, to suna da azaba babba. To yana cikin ukubar da Allah zai ci gaba da mana Matuƙar aka rabu inda bai kamata a rabu ba, abin da muka fi ƙarfi muna kallo, na rantsi da Allah sai ya fi ƙarfin mu. Akwai wasu 'yan social media da na gani guda biyu sun yi magana, ba zan kira sunansu ba. Ɗaya ya fara yin wasu maganganu akan Sanata Abdulaziz Yari da ya yi shi da kansa, daga baya sai ya dawo sai ci ya janye maganganun, saboda cikin abin da ya fahimta so ake a ci gaba da amfani da su waɗanda suka rage mana a arewa, waɗanda nan gaba ake tunanin za su iya wani abu, mu zubar da ƙimarsu. A waye gari ni ba zan iya shugabancin ba, kai ma ba za ka iya ba, sannan wanda ya kamata kuma an zubar da wa, an zubar da ƙimarsa. Sai ce to ya kamata a ja a yi taka. Na sake ganin wani ya ce shi yana daga cikin waɗanda aka kira su aka ba su kuɗi da inda aka yi zan ba don kuma ba shine don su ɓata sunansa. To akan wannan ne nake so in ja hankalin mutane. Na farko, kwanaki kowa ya ga irin haɗin kan da aka samu a jihar Zamfara tsakanin tsohon gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura da kuma tsohon gwamna Muhammad Aliyu Shinkafi da kuma shi Abdulaziz Yari a matsayinsa na wanda ya taɓa gwamna, kaga mutum uku, da kuma shi Matawalla, kaga huɗu, sai kuma gwamna da ke kai, kaga mutum biyar. Wannan haɗin kan nasu da aka samu a lokaci ya kaga sun haɗu, duk wanda bai jihar in ya kalli abin da yake kyautata zato, haɗin kansu da haɗuwarsu yana cikin abin da zai yi tasiri ya taimaka wajen magance matsalar tsaron da jihar ke fama da shi. Domin jihar Zamfara tana cikin jihohin da in aka magance matsalarta ta fuskar tsaro, kusan fa an magance kaso 60 na matsalar tsaro a arewa ba. To ganin haɗin kan nasu haka muka yi tsammanin zai faru. To kwatsam bayan wayannan abubuwan sai kaga wannan wanda yake da alaƙa da wannan ya fito ya yi magana, wanda daga nan za ka fahimci haɗin kan da ake ganin an samu su ake a watse shi. A wannan lokacin da suka zo suka haɗu, a abin da ya bayyana ga mutane, kuma tabbas in za a yi haɗin kai na gaskiya tsakaninku da Allah, haɗuwarsu zai taimaka ma jihar wajen fita daga matsala ko ba zai taimaka ba? Rarrabuwarsu zai ci gaba da ƙara jefa jihar cikin matsala ko ba zai jefa ta ba? Eh, to sai kaga wancan ya fito ya yi wata magana a nan, wancan ya fito ya yi wata magana a nan, wancan ya fito ya yi wata magana a nan. To akan wannan ɗan abin da ya rage mana, ai in kana maganan wannan, ka tambayi duk wanda ya taɓa zuwa kudu in yana barin arewa, duk rigimar da kuke da ɗan uwanka a nan, da kun hau riga da can, rigima ta yi ta ƙare. Kuma wallahi ka tambaya ka ji, akwai inda ba wai mutum ya maka magana ba, mutum ma in ka gani mai shiga irin taka, daga ganin shi zaka ji cewa kana ƙaunarsa. Ana haka kowa ai. To mutane su ji tsoron Allah a gyara wannan abu. Sanata Abdulaziz Yari yana daga cikin waɗanda ba ni da alaƙa da su ko da alaƙa ta waya, amma abinda Allah Maɗaukakin sarki kullum ya ɗora mana, ku yi hukunci da abin da ya bayyana ga mutane nawa na ainihin wato zahirinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na Umar an ruwaito abin nan daga gurinsa cewa mutane sun kasance ana riƙon su da wahayi a zamanin Annabi. In ka yi abu ko ka ɓoye, sai wahayi ya sauka ya tona maka wa. A ce amma wahayi yanzu ya ɗaya yanke. Sai na Umar ya ce to duk mutumin da ya bayyana mana da alheri, to sai mai mu'amala da shi gwargwadon abin da ya bayyana, abin da ya ɓoye mun ban ma Allah. Ya ce amma wanda ya bayyana mana da wani abu ba na alheri ba, kuma ya ce mana wai a zuciyarsa ba haka yake nufi, ya ce Allah babu ruwan mu, hukunta shi za mu yi, tan ya je ya haɗu da Allah, ko ba gaskiya ba? To abinda yake tafiya kusan shine na ƙarshe wannan matsalar. Yana cikin 'yan siyasan da ba ni da alaƙa da su, alaƙa ko da ta waya ne, amma duk mutumin da ya san makarantarmu tana daga cikin makarantun da ko muna da saɓani da kai, ba ma iya ɗora maka abin da ba naka ba. Wannan ita ce ƙa'ida. A ƙarƙashin wannan kuma gashi Allah ya ɗabi'ance mu mutanen yankin nan, sharri muka saba yaɗawa.
Kullum duk ɗaliban da ke kewaye da ni ina faɗa musu, ina ce musu, kar ku bari ya zamanto a saba jin sharrin mutane a bakin ku. Ku yi ƙoƙari ku dinga yin balance. In kun faɗi kurakuran mutum dan ya gyara, gobe kuma in yi alheri ku faɗi alheri. Da wannan ne mutane za su fahimci gyarawa kuke so a yi, ba mutuncinsu kuke so a yi ba a ci ba. Yanzu yana ɗaya daga cikin alkhairan mutumin nan. Akwai ɗaya daga cikin yaransu wanda suke na kusa da shi, shi ma ban taɓa ganin shi ba, mu taɓa haɗuwa da shi ba, ana ce masa Zannan Bungudu. Eh? Abdulmalik Zannan Bungudu. Cikin satin nan ina zaune a gida, sai ga wani ya taho daga jihar Zamfara, ya zo ya sallama da ni, na fito. Ya ce min wallahi daga Zamfara yake, kuma na duba ban fuskarsa ba sananniya ba ce, bai cikin wanda na taɓa mu'amala da su zamana a Zamfara shekara 4 wajen tafsiri. Ya ce min dan Allah ya zo ne, shi ɗalibi ne yana karatu American University a nan Niger. Wani bawan Allah ya fara biya mai karatun, karatun ya tsaya. Daga Zamfara yake. Na ce ya aka yi kafin ka zo baka nemi wayata baka sanar da ni za ka zo? Ya ce min wallahi hanyar ma da zai samu namban wayata babu. Dan Allah in taimaka mai in yi magana da Zannan Bungudu. Na ce to wallahi ina da wayar shi, amma ni ko wayan ma ba mu taɓa yi da shi ba. Sai na gwada a gaban yaron, ina gwadawa ko sai Allah ya sa sai ya ɗauka. Sai ya ce yana wani abu ne, in bari in ya gama zai kira. So bayan isha sai yaron ya tafi, sai biyo kiran. Sai na ce mai yaro ne ɗan jihar ku ta Zamfara ya zo, kaji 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 abin da ya kawo shi. Sai ya ce min kawai yaron ya turo account ya tura mai kuɗin makaranta. Yaron ya turo account ɗin makarantar, sai ya ce a ya turo personal account ɗin shi ya tura mai shi ya biya. Kuma haka aka yi. Ya turo mai kusan naira miliyan 1 don ya biya kuɗin makaranta. Ko ban ko waya ma ba mu taɓa yi da shi ba in ba ranar ba. An fahimta? To kaga wannan yana ɗaya daga cikin yaran shi Sanata Abdulaziz Yari. Kuma kowa ya san a bayyane yana cikin waɗanda alherin saki yawo ko a jihar wajen taimakon mutane. Allah ya saka masa da alheri. To in ka dawo ta ɓangaren shi kansa Sanata Abdulaziz Yari, lokacin da aka zo aka yi wannan taron na haɗin kai a jihar Zamfara, kusan lokaci ɗaya kuɗin da ake maganan ya ware ya fi biliyan 10 wajen adadin local government ɗin da ake da shi, kowace local government a siyo mota ta yaƙi don tunkarar matsalar tsaro. Eh? Wajen kusan biliyan 14 kowace motar yaƙi da za a siyo don faɗa da harkar ta'addancin nan ta kai biliyan 1. Ya ware kuɗi kusan biliyan 14 ko wani abu makamancin haka cewa a siyo motocin nan a wannan lokacin da ake magana kai ya haɗu. Sannan abu na biyu, yana daga cikin waɗanda ni na sani ta hanyar mutanen da saƙon ke zuwa mu. Duk mutumin da kaga yana da dukiya yana taharri kirdadan lokaci yayi bari ya ƙoƙarin ya fitar da zakka, kuma adadi na mutanen da ake ba zakkan yana da yawa, saƙon yana iso maka. Kai ka san dukiyar da ba ta hanyar Allah aka tara ta ba, galibi mai ita bai tunanin zakka. To yana cikin mutanen da wallahi a 'yan siyasa wanda suka rage muke iya ba da shaida ta hanyar mutanen da ake ba zakka, kuma wallahi in za a ba su kuɗin ƙwarai ake ba su a kowace shekara. Sannan abu na ƙarshe, za ka ga cewa a nan ƙasar ban san wani ɗan siyasa da yake cire kuɗinsa ba, zunzurutun kuɗi, ya sai abinci don taimakon bayan Allah a munasabobi da dama. Abin da yake za ka samu ko gwamnatin wata jiha ba ta iya wajen taimakon mutane. Kaga wannan nau'i ne nawa na alkhairi. To irin wannan da ka samu ko shi mutane in kun fahimci wane nan ya kuskure, kun ce ba daidai ba ne, ran da ya yi daidai me ya kamata ku? Sai ku faɗa, sai ku bi shi dawa da addu'a. Jiya na kawo wani karin magana da Larabawa suke faɗa cewa duk mutumin da ya ce zai rayu babu ƙa'ida akan abu guda ukun nan, to dole yana da matsala. Sun ce man arada sadiqan, duk wanda yake so zai yi aboki bila aibin asha wahidan.
Za ka yi aboki bai da matsala, to dole ka shirya rayuwa kai kaɗai, baka da alaƙa da kowa. Sannan wa man arada zuwaja, wanda yake so ya aure bila mashakil ashi aziban. Za ka yi aure amma baka san matsala, to ka shirya rayuwa goro kuwa, ko ba haka ba ne? Sannan wa man arada qariban kamilan, wanda yake son dan uwa makusanci a matsayin da kamala ta ko ina, ka ce kaninka wanka da aka haife ku uwa ɗaya uba ɗaya, dole ya zama yana da kamala ta ko ina. To asha qati'an lirahimi, dole sai ka rayu ƴan uwanka ma sai ka yanke zumunci da kowa. Saboda haka wannan bawan Allah, mutane su ci gaba da mai addu'a, abin da yake na daidai wanda yake na taimakon al'umma, Allah ka ɗora shi ya ci gaba da yi. Kuma yana daga cikin 'yan siyasan da ba su jahilci addini ba, shi yasa ake ce masa shehi ɗin ko kuwa kuma shehin ne da gaskiya, san karatu gwargwado a matsayinsa na 'yan siyasa. So bai cikin 'yan siyasan da za ka iya nasabta masa jahilci nawa na addini. So saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, ayyukan da yake yi na daidai Allah ya ƙarfafe shi ya ci gaba da yi, Allah ya riko da hannunsa ya ɗora shi akan daidai. Abin da muka faɗa daidai, kuma yadda muka ja kun hankali, a yi hankali da sa baƙaƙen katiki 'yan kwanakin nan. Wa bi hadzal qadri kifa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.